Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return. Ya yi dariya ya ce, "I'm happy da tuntuni ban ƙure ki ba, ni tasting kawai zan yi." Ta ajiye kula tana turo baki ta ce, "To na ƙoshi." Ya yi dariya ya ce, "Don girman Allah ki taimaka min ki cinye, ba na so na yi missing." Ya ɗauki kular ya miƙa mata, ta amsa tana ɓata fuska ta ci gaba da ci tana turo lips. Shi ma ya zuba indomie ya ɗan ci. Suna gamawa Fasila ta kwashe kayan ta fidda waje. Komi tas, tana ta murmushi. Ta dawo ɗaki za ta yi masa complain ya daina mata aiki za ta ringa yi. Aliyu yana zaune a kan seat yana ta miƙa. Tana shigowa ya jawo ta ta faɗa kan shi. Wannan ranar ya manne mata tana regretting sanar da shi kalar farfesun da mama ta yi ko na mene ne. Har gagara ta yi azahar ta yi ya yi wanka. Har gagara ta yi a yi azahar, ana yi ya yi wanka. Tana kwance tana ta jin wani irin ciwo. Ya ce, "My heart, zan je masjid, zan wuce gidan mama. Zan jima ban dawo ba." Ta ɗaga mai kai ba tare da ta buɗe ido ba tana ƙagare ya tafi. Ta kira maman Mujahid ta samu wasu maganin ƙarin kuzari. Dan alamu sun nuna nan gaba kaɗan Aliyu yana iya sa ta ihun wahala. Ya yi murmushi ya ce, "Ki samu ki yi sallah sai ki kwanta ki huta kafin na dawo." Ta buɗe ido da sauri tana jefa mai wani kallo da murmushi a fuskarta. Dama abin da yake son gani kenan, ya yi murmushi yana jin sanyi a ranshi, ya duƙa ya mata kiss ya fita a gidan. Ta sauke numfashi jin rufewar ƙofar gidan, ta jawo wayarta da sauri ta kira namba ɗin Maman Mujahid. Maman Mujahid na ɗauka suka gaisa, ta ce, "Don Allah ki taimaka min, ina cikin matsala. Wallahi mijina baya gajiya ko kaɗan. Kullum kwana yake yi. Ki bani wasu haɗi da za su ƙara min kuzari. In rinƙa daɗewa ban gaji ba, da waɗanda za su ƙara gyara ni sosai." Maman Mujahid ta yi murmushi ta ce, "Insha Allahu zan haɗa miki kayan da za su ƙara miki kuzari sosai. Amma sai kin ƙara da haƙuri kuma ki riƙe mijinki da kyau. Don mata da yawa suna siyan kayan ƙarin. Kin ga ya kamata ki gode wa Allah kuma ki dage gurin gyaran jikinki." Fasila ta ce, "Haka ne, na gode sosai, abin ne sai ka ji ya fita a ranka sam." Maman Mujahid ta yi murmushi ta ce, "Insha Allahu zai daina fita a ranki, goben nan zan turo miki da kayan." Fasila ta ce, "Na gode sosai. Allah ya bar zumunci, zan turo kuɗin, nawa ne?" Maman Mujahid ta ce, "Ki ba da 10K, insha Allahu za a dace." Fasila ta yi murmushi ta ce, "Na gode sosai, sai na ji ki." Ta kashe kiran ta tura mata 15K, ita dai burinta buƙata ta biya. Maman Mujahid na gani ta kira ta yi mata godiya ta fara nema mata kaya masu kyau sosai. Fasila ta lumshe ido tana jin kamar problem ɗinta ya zo ƙarshe. Yadda ta san kayanta suna da kyau. Bayan minute ta tashi ta shiga toilet don yin wanka, tana shiga ta duƙa yin tsarki sai ganin jini ta yi. Wani mugun farin ciki ya lulluɓe ta saboda za ta huta da kwanaki. Ta yi ta hamdala a zuci. Ta yi wanka ta fito ta yi make-up ta saka red ɗin riga da black skirt. Ta yi kyau sosai. Ganin ba ta da pad ya sa ta kwanta bakin bed ta kira namba ɗin Aliyu, ya ɗauka yana gaban mama suna ta labari. Tana ta kallon shi yadda ya yi fari ya natsu ya yi fresh cikin 'yan ƙalilan ɗin kwanaki sosai ta ƙara jin son Fasilat saboda yadda take kula da ɗanta. Fasilat ta ce, "Hero, don Allah idan za ka taho ka taho min da pad." Gaban shi ya faɗi ya saurin cewa, "Don me? Me ya sa?" Ta yi murmushi ta ce, "Period mana." Ran shi ba daɗi ya ce, "To ga ni nan dawowa." Ta kashe kiran tana murmushi, ta riga ta san ba zai yi murna ba shi, amma ita kam ta ji daɗin hakan. Ya kalli mama ya ce, "An gama abincin? Tafiya zan yi." Ta ce, "I, kaɗan jira kaɗan dai ya ƙarasa dahuwa." Ya ce, "Zan je in dawo." Mama ta ce, "Ka jira dai, bari na fita wurin girkin." Ta tashi ta fita. Ya yi zaune but duk hankalin shi na wurin Fasilat. Bayan mintuna ta dawo da kulolin abincin. Ya ɗauka ya fita. Sai da ya tsaya ya sai mata sannan ya wuce gida, yana zuwa ya same ta kan bed kwance. Ta miƙe zaune tana yamutsa fuska. Kar ya gane tana jin daɗi yadda ta gan shi silent ɗin nan. Ya ƙaraso yana binta da kallo ya ce, "Bai ɓata miki jiki ba ko? Mama ta tsaida ni don na taho da abincin nan." Fasila ta yi ƙaramin murmushi. Ta girgiza kai sannan ta ce, "Ya kamata in fara girki haka nan. Ka faɗa wa mama na fara girki don an jima ma ni zan yi girkin da kaina." Ya yi murmushi ya ce, "Kina a hakan? Ba zan iya ci ba gaskiya." Ta dukar da kai tana dariya ta ce, Kuma sai ka ci a haka ɗin ba."
Yana turo baki ya ce, ni dai gaskiya ban yi farin ciki ba. Fasila ta ce, za ka huta fa da aikin da kake kullum. Duk ruwan jikinka na ƙarewa. Ya ce, ba ki san irin aiki nan baya buƙatar hutu ba? Ke dai da za ki huta ga shi nan na ga kina ta murna. Ta yi murmushi ta tashi ta amshi ledar hannun shi. Da maraice Fasila ta nufi kicin, Aliyu ya bi ta, ya naɗe hannun riga ya ce, me za ki dafa mana? Ta yi murmushi ta ce, sakwara da miya. Ya ce, yau zan ci girkin amarya. Ina ma komai normal. Ta yi murmushi suka ci gaba da aikinsu har suka gama. Ya nufi masjid, ita kuma ta shiga toilet ta sauya wanka. Haka suka ci gaba da rayuwarsu cikin soyayya da ƙaunar juna gwanin sha'awa. Duk inda ta yi yana nan manne. Wannan ya ƙara musu shaƙuwa. Ranar Friday tun da ƙarfe 10 ta shirya ta fito cikin shirinta. Yana zaune falo hankalin shi a TV. Ya mai da hankali gunta, ta sha doguwar riga black da kwalliyar fararen stone. Ta yi rolling gyalenta baƙi shi ma duk stone jiki. Ta yi matuƙar kyau, ganin har da 'yar jaka a kafaɗarta ya sa shi cewa, ina zuwa? Ta yi murmushi ta ce, ka tashi ka kai ni in gaida mama, yau can zan wuni. Ya yi murmushi ya ce, tun yanzu? Ta ce, i, wuni zan yi, da magrib sai mu dawo ko? Ya ce, to ki zauna in ƙare kallon kwalliyar sai mu tafi don kin yi matuƙar yin kyau. Ta ce, don Allah ka shirya mu tafi. Ya yi murmushi yana ta binta da kallo. Ya tashi zai nufi toilet. Ta matsa, ganin yana yowa wurinta, ya matso ya manna mata kiss a gefen cheek sannan ya wuce. Fasila ta dafe wurin tana murmushi tana jin sanyi cikin ranta. Ta zauna jiran shi. Bayan minute ya fito yana cikin farar shadda, ta yi masa mugun kyau, ta ce, wow, ka yi kyau hero. Ya yi murmushi ya gyara zaman hula, ta yi dariya suka fita. Yana driving suna labari har suka isa, ta fito ta nufi cikin gidan. Ya rufe motar shi ma ya nufi ciki. Fasila ta yi sallama tana kallon gidan tana annishuwa. Ƙanwar Aliyu ta ruga ta rungume ta tana murna ta ce, anty, sannu da zuwa. Fasila ta ce, yauwa, tana murmushi. Daidai nan Aliyu ya shigo, wata ƙanwar shi ta fito da gudu ta zo ta rungume Fasilat tana murna. Aliyu ya ce, kai kai kai, bi a sannu, kar ki karya min mata mana. Ƙanwar ta zare jikinta tana dariya, Fasilat ta kalle shi tana murmushi. Aliyu yana juyawa ya ga mama ta fito daga toilet riƙe da gora. Ya saurin ɗauke kai yana sosa yayin da take kallon shi, ba shakka ta ji me ya faɗa. Ta ajiye goron ta nufo su, sai da ta zo wurinsu sannan ta ce, maraba da Fasilat. Fasilat ta yi murmushi ta duka ta ce, mama, ina kwana? Ta ce, lafiya lau ɗiyata, ya kike, kuna dai lafiya ko? A kunyace Fasilat ta ce, lafiya lau. Mama ta ce, sannu, ku shiga ciki. Suka nufi ciki tare. Fasila ta zauna, ƙanwar shi na gefenta, shi ko yana seat mai facing ɗinsu. Ya ce, mama, ga Fasilat ta zo yi muku wuni. Mama ta ce, amma na ji daɗi sosai. Fasilat na ta murmushi, su mama suka ci gaba da labari. Har 12 sannan Aliyu ya tashi ya tafi, Fasilat ko ta fito suna aikin abinci da ƙannen shi. Mama tana fitowa ta same ta tana yi, ta ce ta bari ta koma ta zauna. Tana ta murmushi bata barin ba har suka gama. Duk suka yi alwala, ta hau kafet ta zauna ta yi addu'a. Ta tashi, ga abincinta cikin kula ta ƙi ci. Ta sa hannu tana ɗan ci tare da ƙannensa. Aliyu ya dawo ya same su suna ci yana ta murmushin jin daɗi, ya zauna ya zuba natan yana ci. Har dare Fasilat bata shirya barin gidan ba saboda jin daɗin gidan. Suna ta nan nan da ita. Bayan isha'i tana cin tuwo miyar kuɓewa busasshiya. Ta ji kifi da man shanu, sai ga Aliyu ya zauna. Ya saka hannu ya fara ci tare da ita. Fasila ta harare shi a hankali ta ce, gidan mama ne fa. A hankali shi ma ya ce, shi ne ba zan ci abinci da matata ba. Fasila za ta yi magana mama ta fito daga bedroom. Ta gama sallah, ta same su suna ci tare. Fasila ta yi saurin zare hannunta, kanta a ƙasa. Aliyu ya yi murmushi ya ce, mu yi sauri mu gama mu tafi gida, dare na yi. Mama ta yi murmushi, yadda Aliyu yake rawar ƙafa kan Fasilat ya isa ya faɗa maka yadda yake son ta. Fasila ta tashi ta fita, shi ko ya ci gaba da cin tuwon shi. Mama ta zauna tana kallon shi ta ce, Aliyu, ka yi sa'ar mata, don Allah ka riƙe ta da kyau. Aliyu ya yi murmushi ya ce, insha Allah. Fasila ta dawo ɗakin ta zauna. Bayan ya gama suka fito za su tafi, duk suka fito mata rakiya har da mama. Ƙannen shi ko har bakin mota sai da suka tafi. Suka koma suna ta murnar samun Fasilat a matsayin matar yayansu. Suna tafiya Aliyu ya ce, kin ƙi cin abinci saboda na sa hannu, me za ki ci yanzu? Ta yi dariya ta ce, ni na ƙoshi. Ya ce, za ki ci mai ɗawafi? Yana dariya.
Ta yi murmushi ta ce, "Abincin mama ya fi ta daɗi. Ba ka ga yadda ka dage loma ba?" Ya yi dariya ya ce, "Ya kamata dai ki ci kaza." Suna ta farin ciki. Ya tsaya ya siya ya dawo suka nufi gida, suna zuwa suka baje a falo suna ci suna wasanni. Suka gama ta shiga toilet wanka, ta daɗe sannan ta fito. Har ya yi nashi ya kwanta, ta kimtsa kanta ta sa riga da wando na bacci sannan ta kwanta. Haka rayuwar ta ci gaba da tafiya suna ta soyewa. Fasilat ba za ta ce ta manta Fahad ba. Amma takan daɗe ba ta tuno shi ba saboda Aliyu ya ƙware gurin kula da mace. Shi ko Fahad kullum sai ta faɗo a ransa, bai san ta yi aure ba sai daga baya ya ji labarin ta yi aure. Bai san kowa ta aura ba saboda ba ta ɗora picture ɗinsu ko ɗaya ba a media. Jamil yana ta jinya, duk ya bi ya rame saboda zulumi da fargaba. Yanda yake jin gaban shi kamar ba nashi ba. Yanda ake zuwa ana treating ɗin shi ya sa ya gane akwai babbar matsala wurin. Fatan shi kar ta daina aikin da ta saba yi mishi. A gida, Abida ma duk ta rame sosai saboda damuwa, ko kaɗan ba ta tunanin rabuwa da Jamil, a ganinta Allah ne yake jarabtar ta. Alhaji Baba Allah ne yake jarabtar ta, Alhaji da baya sex da ita. Alhaji da baya sex da ita ne ba kwata-kwata. Amma ta riƙa cin amanar shi, yanzu ga shi ta kwashi ƙanjamau, sannan a bar mijin tata ta daina aiki, ta san Allah ne ya jarabce ta, ya ga yadda za ta yi. This time dai babu abun kwata-kwata ko kaɗan ba ta fatan tuno rayuwarsu ta baya. Amma dole take tuno ta. Fatanta haƙurin da za ta yi yanzu ya zama cikin wankewar zunubanta da samun ɗimbin lada. Saboda likitoci sun gama shaida musu cewar ko Jamil ya ji sauƙi, ba tabbas ba ne ya ringa samun erection. Akai-akai take waya da gida tana jin lafiyar ɗiyanta, tunaninta da yawa yana gurin Suhailat. Tana ƙagare ta koma a duba ta ko tana da ƙanjamau ɗin ita ma. Gabaki ɗaya Abida ta koma abin tausayi, duk gayun nan babu shi, ya tafi. Roshni ko na ta tsula tsiyarta, ba batun wata idda, kawai jin daɗinta take yi. Yau ɗin nan da dare ta fito daga supermarket ta yi shopping. Ta ga mutum tsaye bakin motarta, matashi da shi, ga kyau ga komai. Ta yi murmushi ta ce, "Malam, ba ka lura da motar ba?" Ya yi murmushi ya ce, "Ganin kyawun mai motar ya sa na zaɓi motar da ta fi dacewa da ita. Sunana Muktar. Fatan za ki ba ni dama a cikin rayuwarki." Roshni ta yi murmushi ta ce, "Maybe." Ta buɗe motar ta sa kayanta ta zagaya ta shiga. Ya leƙa ta mirror ya ce, "Bai kamata ki yi wa baƙonki haka ba. Ina son mu tattauna, ki ba ni number ɗinki in ba damuwa." Roshni ta faɗa mai number ɗinta tana murmushi ta ce, "Ka kira ni kowane time ka so, zan amsa gayyata." Jin za ta zo ya sa shi jin matuƙar daɗi ya ce, "I'm grateful." Ta yi murmushi ta zuge glass ɗinta ta yi gaba. Bayan ta je gida ta yi shirin kwanciya ta kwanta, ta jawo wayarta don kallon blue film ta yi masturbation don yau ba inda za ta je. Gashi tana jin desire, ba ta san tana da HIV ba sam. Tana ta kwanciya da maza, wanda suka kawo kansu su ma suna ta kwasa, ita ko a wurin comrade ta kwasa, shi ma ya kwaso a wurin bin karuwai. Kuma shi ɗin ma bai san yana da ita ba. Tana ɗaukar wayar ta ga alert ɗin kuɗi har 10 millions a account ɗinta. Tana duba suna ta ga da Muktar jikin sunan, ta fara murna. Ta yi babban kamu, tana ƙagare ya kira ta su haɗu. Da ganin shi ba ƙaramin daɗi za ta sha ba. Tana ta tsammanin kiran shi, shiru-shiru bai kira ba har bacci ya ɗauke ta ba tare da ta yi abin da ta yi niyya ba. Washegari tun 7 kira ya shigo wayarta, ta ɗauka ta yi shiru. Muktar ya ce, "Gimbiyar mata, fara kyakkyawa. Fatan kin wayi gari lafiya." Tana jin muryar ta gane shi, ta yi sexy smiling ta ce, "Shi ne baka kira ni ba sai yau?" Ya ce, "I'm sorry, I'm busy ne. Yau na samu kaina." Ta yi murmushi ta ce, "Jiya na ga wani alert, me yasa?" Ya saki murmushi mai manufa da dama ya ce, "Saboda so da ƙauna." Ta ce, "Amma ina ka samu number ɗin account ɗina?" Ya yi murmushi ya ce, "Idan kina son numbers ɗin wayarki completed sai na turo miki ai, wuyar abin ban samu number ɗin wayarki ba." Ta yi murmushin jin daɗi ta ce, "To na gode sosai." Ya ce, "Don't say so. Idan har kina tare da ni wannan ba komai ba ne." Ta yi murmushi ta yi shiru. Ya ce, "Ban sani ba ko za ki samu fitowa yau mu haɗu a hotel?" Ta yi murmushi ta ce, "Dole na fito ai." Ya ce, "Okay, ki ba ni address ɗinki na zo na ɗauke ki mu tafi." Ta ce, "Au, Shi address ɗin baka samu ba? Ya yi murmushi. Ta ba shi address ɗin ta kashe kiran, jikinta na rawa ta tashi ta fara haɗiyar ƙwayoyi. Ta yi dam, ta yi matsi, ta shiga wanka, ta fito ta zauna. Ta tsara make-up mai shegen kyau, ta saka fitted gown orange da kwalliyar lemon green, ta yafa ƙaramin gyale black ba tare da ɗaura ɗankwali ba. Ta feshe jikinta da turare, ta zauna tana ƙara shan abubuwan rikita Muktar.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.